Abin da muke so kenan, ku kyankyaso mana yara da za su jagoranci duniya. Ku yi training na yara a ɓangaren malanta su zama jagorori, a ɓangaren ilimi su zama jagorori, a ɓangaren shugabanci su zama jagorori. Tun yaro yana ƙarami ki dasa masa siffofi da ake iya zama jagora. Ki koya masa haƙuri, ki koya masa juriya, ki koya masa kyauta. Kar ki yadda ki bar shi ya tashi yana marowaci. Da ya ɗauki abu ya ki dama haka kake, komi naka a banza, ka zubar, yaushe za ka tsina na wani abu? Matsiya ce, kina koya wa yaro rowa. Wannan yaron ya girma ko ya zama mai arziki zai taimaki wani? An yi asara ko ba asara ba? Wace ce? Wacce ta jawo. Ki rinka masa addu'a. In za ki kyauta ko sadaka, ki kira shi ya yi gabanki, ki yi a gabansa, ki ce kai ma haka za ka rinka yi. In za ki ba wata kyauta, in a kusa take, miƙa masa, ki ce shi ya miƙa. Tun yana ƙarami kin fara koya masa me? Ki koya masa faɗin gaskiya, ko kashe shi za a yi faɗi gaskiya. Ki tabbatar kin dasa masa wannan a ransa. Ki cusa masa gaskiya, ko ya za a yi ya zama gaskiya zai faɗa. Ki koya masa riƙon amana, abinda ba nasa ba ba zai taɓa ba. Ki koya masa rashin kwaɗayi, bai sha'awan kayan kowa. Wayannan siffofin su ne siffofi da ke ba mutum quality na jagoranci da shugabancin al'umma. Ki koya masa zumunci da son yan uwa. Ki koya masa yafiya. In ayi abin da ba daidai na kuka sai ya rama, ki ce kai haƙuri ka yafe, kai kuma zaka ga Allah ya ɗaukaka ka, Allah yana son masu yafiya. Irin waɗannan siffofin ki koya masa. Ki tsaya tsayuwar daka ki ga ya samu nagartaccen ilimi na addini. Abu na gaba kuma ki rinka masa addu'a. Yana da ban haushi, yaro ƙarami bai san komai ba, ya ɗan yi shirme na yarinta, ko ya ɗan yi ɓanna ko ya wani abu. Wannan fitinannen yaro jarababbe, Allah ya raba mu da musifarka. Kai dai tsina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kin san ƙarfin addu'a ki akan sa kuwa? Dan me ba za ki ce Allah ya shirye shi ba? Dan me ba za ki masa addu'a na ƙwarai ba? Dan me ba za ki mata addu'a na ƙwarai ba? Na taɓa gaya muku, wani ɗan uwa yana faɗa mana wata hira da aka taɓa yi da Sheikh Sudais. An sa Abdulrahman Sudais, babban limamin ɗakin Ka'aba. Da yana ƙaramin irin yaran nan ne da ba sa jin magana. Uwarsa ta shirya liyafar cin abinci, ta gayyato mata ƙawayenta da matan talakawa da mata masu daraja. An shirya abinci iri-iri, an tara a dining table. Yanzu lokaci ya yi, baƙi duk sun gama halarta. Ta ce, "To ku zo mu shiga mu ci abinci." Ana buɗe dining, kun san me aka gani? Abincin nan gaba ɗaya an kifo da shi ƙasa, an yi kaca-kaca da abinci. Daga gani ba sai ta tambaya ba, ta san wane ne. Leƙawa da za ta yi ko sai ta gan shi yana ɓoye a bayan wata kujera. Ya yi kaca-kaca da jikinsa. Ai ko da ta kamo shi ranar jikinsa ya gaya mashi. Ta daga hannu ta falle shi da mari. Ya fashe da kuka. Kun san me ta faɗa? Sai ta ce, "Ya Allah ka shirye shi." Ta ƙara daga hannu ta falle shi da mari, ya ƙara sa kuka. Kun san me ta faɗa? Ta ce, "Allahumma ja'alhu hafizan likitabik." Ya Allah ka sa wannan ɗan nawa ya zama mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Ya ba ta haushi ne fa tana masa punishment, amma tana masa addu'a. Ta ƙara falle shi da mari, ya ƙara sa ihu, ta ce, "Allahumma ja'alhu imaman fil haram." Ya Allah kar ka kashe ɗan nan nawa sai ya zama limami a ɗakin Ka'aba. Da labarin tambaye ku, wannan addu'o'i da ta guda uku, wanne ne Allah bai karɓa ba? Da ta ce Allah ya shirye shi, ya shiryu ko bai shiryu ba? Ba ma shiryuwa kawai ba, ya zama shi ma mai ɗora mutane kan hanya ta ƙwarai. Da ta ce Allah ya sa ya zama mahaddacin Qur'ani, ya zama ko bai zama ba? Yau duk inda ake sallah a duniya in kin je sai kin ji kira su zai saje wurin. Da ta ce Allah ya sa ya zama liman a ɗakin Ka'aba, ya zama ko bai zama ba? Yanzu ba ma ba limamin ɗakin Ka'aba ba ne, shine minista na haramaini, ministan masallatai guda biyu, da Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya suna ƙarƙashin ofishinsa. Addu'ar wa?
Ashe uwa addu'a ta ƙarfi ne da shi. Kina da makami mai ƙarfi baki sani ba. Ki yi amfani da shi mana. Wannan yaron ki tada mana shi yadda nan gaba zai tare mana abubuwa. To yanzu wannan matar da ta fusata, da ta falle shi da mari, ta ce Allah ka sa ya zama dan shi'a, ta ƙara fal, ya Allah da Boko Haram, ta ƙara fal, ya Allah ka sa ya zama kidnapper. Kuma Allah ya karɓa duka. Wai ai wannan har uwan ma sai kidnapping nata. Ke in zaki wa ɗanki addu'a ba sai kin ja qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu ba. Da kin faɗa Allah karɓa yake. Da kin faɗa me? Allah karɓa yake. Ba aikin da zaki wa Islam da Islam yake buƙata kamar wannan. Shi muke cewa kyankyasa. Ana nuna mun lokaci yayi. Da na baku labarin wasu yara da iyayensu mata guda biyu suka ba su training, Mu'az da Mu'awwas. Ina mai lokaci? To bari ku ji aikin uwa, an ce an ƙara min minti 3 ko 5 haka. Bari ku ji aikin uwa. Ki gane kina da aikin yi. Kika tsaya kika bata wa kanki lokaci. Ga aiki jajawur a gabanki. Amma ke ki mai da hankali a nan ma ba hankalinki a nan yake ba. Kina nan kullum bakinki a kumbure. Wai a tamfar da aka sayo a wannan sallar, kishiyarki aka ba mai hoton tabarma, ki aka baki mai hoton zakara. Billahi lazi wannan cin amana a gidan nan. Sauna kira mani sha sha sha. Yaushe kike da wannan lokaci? Duniya ta ci gaba. Yaushe kike da wannan lokaci? Ga assignment a gabanki. Yaushe kike da lokacin da har wata kishiya zaki je kina rigima da ita? Ina kike da time ɗinta? Ita ba ta da lokaci, ke ma baki da lokaci ne? In ba ta da aiki, ke ma baki da aikin yi ne? Ka je ka ci kan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kwana uku huɗu, kwana uku hudun nan ga abu muhimmi da ya kamata ki yi amfani duniya, ya amfani musulunci. Amma kina nan kina ta kumbura baki. Wa ko wace ta zo, billahi lazi malam, mu gidanmu ban taba ganin rashin adalci irin wannan ba. Yanzu maganin nake ga maka, naman miya ma in kaga an kawo gidan nan to ba ni ke da girki ba. In ni ke da girki ba za a kawo ba. Wai naman miya ma an kawo to ba ita ke da girki ba. To na ji ba ke ke da girkin ba aka kawo naman miya, sai me? Ran da ba ke da girkin ba da aka kawo za a cinye hana ki? Da wa aka raba aka cinye? Da ke aka raba aka cinye? To menene matsala? Kuma watakila ma jiya yana da kuɗi ne yasa ya siyo, yau bai da shi, sata kike so yi? Wallahi wani lokaci mata an kuna irin borin kunnan sai in tsaya in ta mamaki, in ce wannan sun san ma aikin da ke gaban su kuwa da labari.